أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan majalisi mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Muqaddimatul Izziya, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. A zamanmu da ya gabata, insha Allah, yadda muka ce za mu shiga sabon babi mai matuƙar muhimmanci wanda ake gyaran sallah idan an samu matsala a cikinta. Wato kamar yadda aka sani dai, shaiɗan ya yi alƙawalin zai biyo ma bayin Allah ta hagunsu, ta damansu, ta gabansu, ta bayansu, ta ƙasansu, ya kawo musu waswasi domin kar su samu abin da suke nema wanda Allah zai yarda da su. To shine aka ce idan mutum na sallah, shaiɗan ya kawo mashi wabciya, ya nemi ya wato ɓata mashi sallah, ya rage ko ya ƙari a cikin sallah, to sai aka ce ya turmuza hancin shaiɗan ta hanyar ƙara yin sujadu guda biyu kafin sallah ko bayan, kafin sallama ko kuma bayan an sallame. Domin kuwa mafi ƙololuwar kasancewar bawa kusa da Allah, to shine idan aka yi sujada. To kuma again, za mu ji kamar yadda karatu ya gabata, akwai abubuwan da idan aka bar su a cikin sallah, sujudu sahawi ba ta gyarawa, sai an zo da abun nan. Akwai kuma waɗanda ake yin sujudu sahawi don a gyara, akwai waɗanda kuma idan ma aka yi sujudu sahawi domin su, to sallah ta ɓaci. Insha Allah cikin wannan babi za mu samu wannan karatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce fasalun sujudi sahawi sunnatin. Sujudu sahawi, wato sujada ta rabkannuwa, sunna ce. Li naqasi sunnatin mu'akkadatin, idan aka rage sunna mai ƙarfi, min sunani salati, daga cikin sunnonin sallah, wa hiya samaniyatun, to abubuwa guda takwas ne ke sa a yi sujada kabali, wanda idan an rage su a cikin sallah yake sabbaba a yi sujada qabla salam. Na'am. Malam ya ce qira'atu ma siwa ummil Qur'an, wato karatu wanda ake cikin sallah in banda karatun Fatiha. Kamar yadda muka ambata, karatun Fatiha farilla ce, rukuni ne a cikin sallah, to dole in aka barta sai an sake, sai an kawo ta dole. Amma idan mutum ya manta bai yi karatu ba, to sunna biyu ce ya rage. Ya manta karatun, ya manta tsayuwa domin karatun, to wannan zai sujada qabla salam. Wal jaharu, haka kuma da bayyana karatu shi ma sunna ne. Wal israru, sirranta karatu shi ma sunna ne. Wat takbiru siwa takbiratul ihram, haka kuma yin kabbara a cikin sallah sunna ne in banda kabbara harama, ita wajibi ce, tsayuwa domin ta wajibi ne. Wat tahmidu, Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd, ko kuma Allahumma rabbana wa lakal hamd, shi ma sunna ne. Wa tashahhudul ula ko awwalu, da zaman tahiya na farko da ita tahiyar, wal julusul awwalu lahu, wato yin tahiyar sunna ne, zaman yin tahiyar shi ma sunna ne. Ya ta ƙarshe ita ma sunna ce, amma nan an gamo lissafin kenan, sai aka ce wala sujudu li tarki sunnatin ghairu mu'akkadatin, amma ba a yin sujjada ta rabkannuwa idan aka rage sunna wadda ba mai ƙarfi ba, ka takbiratin wahidatin ghairi takbiratul ihrami, kamar mutum ya mance bai yi kabbara guda ɗaya ba a cikin sallah, ya manta bai yi ba, to in dai ƙwara ɗaya ce, to ba zai yi sujudar rabkannuwa akan wannan ba. Wala li tarki faridatin fadilatin, haka kuma idan mutum ya bar mustahabbi a cikin sallah, shi ma ba zai yi sujudar rabkannuwa ba. Malai ba da misali ya ce kal qunuti, kamar mutum a sallar asuba ya mance bai yi kunuti ba fi subhi, to shi babu sujadar rabkannuwa. Amma fa in sajada lahuma, idan dan mutum ya manta kabbara ɗaya a sallah ko ya manta alƙunuta a sallah, kuma sai yayi sujjada qabla salam, to baɗala salatu, to sallar shi ta ɓaci. Saboda dan rage sunna da ta zama ba mai ƙarfi ba ko kuma mustahabbi, to idan mutum ya yi sujjada qabla salam, to sallar shi ta ɓaci. Wala li faridatin, haka kuma idan mutum ya manta farilla a cikin sallah, Ka takbiratul ihrami, kamar kabbara harama, aw li ziyadati qawli ghairi mubdil lis-salati, ko kuma ya ƙara wani abu wanda shi wannan abun ba mai ɓata sallah ba ne ba, kal kalamu qalilan, kamar magana ɗan kaɗan, sahawan da rafkannuwa, aw fi'li ghairi mubdilin, ko kuma wani aiki wanda bai ɓata sallah, ka ziyadati raka'atin, kamar ƙara raka'a guda, fi ruba'iyyati sahawan, a cikin wato sallah mai raka'a huɗu kuma bisa mantuwa. To wannan shi ba mai ɓata sallah ba ne, sai dai me za a yi gyara a ciki. Na'am. Na'am, wal insirafu qaribun, haka kuma mutum yana sallah kawai ya gama sallah bai yi sallama ba, kawai sai ya fita daga sallah. Minas salati, daga sallah kenan, sahan bisa mantuwa. To shi ma me sallar shi bata ɓaci ba, zai iya dawowa saboda an ce qaribun, zai dawo ya sallame. Za mu tadda wannan karatun, wanda ya manta bai yi sallama ba yana kusa kawai ya sallame, fala shi alaihi, babu komai akan shi. Wa mahallin sujudi sahwi mukhtalifin, to wurin da ake yin sujjada ta rafkannuwa an dan samu saɓani. Wato waɗansu suka ce fa ziyadatu faqat yasjudu laha ba'da salam, wato idan mutum ya ƙari a cikin sallah kawai to yi sujjada ba'da salam. Wan naqasu faqat, ita kuma rage ita kadai, awon naqasu da wa ziyadatu, ko kuma ya rage kuma ya ƙari, yasjudu lahuma qabla salam, to yi sujjada gabanin, wato kafin sallama. Wannan su ne formula ta idan mutum ƙari yayi a sallah to zai sujjada ba'adi, idan rage yayi a sallah zai sujjada ƙabali, idan ya haɗa ragi da ƙari zai sujjada ƙabali. Kuma insha Allah za mu ji yadda ake haɗa ragi da ƙari, dan da dama akwai wanda ƙari ne kaɗai yayi a sallah ya kamata ya ba'adi, amma sai ya ce wai ai ragi ne da ƙari ne. Kamar misali mutum ya yi raka'a biyu, ya kamata ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe tsaye zai kawo ta uku. To abin da aka ce idan ya yunƙura zai miƙe, ƙawa gwiwoyin shi da tafukan shi ba su bar ƙasa ba, to aka ce ya dawo ya zauna babu komai. Amma idan har gwiwoyin shi da hannuwan shi sun riga sun cira sun bar ƙasa, sai aka ce kawai ya ci gaba da sallar shi. Yanzu abin da zai gama, in ya gama ya bar zaman tahiya da zaman da yin tahiyar, sai sujada ƙabali. To amma bayan ya miƙe tsaye kuma sai ya dawo ya zauna, to a nan wannan zama da ke akwai ya maido shi, bai rage shi ba kenan. Abin da ake bin shi bashi yanzu ƙarin miƙewa tsaye dai. To amma mutum sai ce wai ya rage zama kuma ya ƙara tsayuwa, sai ce ai ya rage da ƙari bari ya yi ƙabali. A'a, a nan ai wannan zaman da tahiyar da ka rage ai ka dawo ka kawo su. Yanzu bashin da ake bin ka wannan ƙarin miƙewa tsaye da kai wanda babu shi a tsarin sallar, to sai kai sujada ba'adi. Na'am. Wasifatuhu wa na'am wasifatuhu, wato siffar sajadatani, sujjoji ne, sujjadoji ne guda biyu. Yukabbir lahuma fi ibtida'ihima, lokacin da mutum zai fari sujjadin zai yi kabbara, warraf'u minhuma, da kuma yin kabbara wajen tadowa daga sujjadun guda biyu duka. Wai idu tashahhud, sannan zai sake yin tahiya fil qabala, a cikin qabali, summa yusallimu, sana ya sallame. Nan wasu malamai a kabali sun ce idan mutum ya yi tahiya kafin ya sallame sai ya yi kabbara ya sujjada, ya sake ɗagowa da kabbara, ya ƙara yin kabbara ya sujjada, ya ƙara ɗagowa da kabbara, sai aka ce sai ya sake yin tahiya sai ya sallame. Na'am, wai idu tashahhudu fil qabli, sai ya sake yin tahiya sana ya sallame. Wa in sahal ma'mu khalfal Imamu, idan mamu ya yi rafkannuwa alhalin yana bayan liman, fa innal imama ya hamiluhu, to liman ya ɗauke mashi wannan anhu gare shi, ya ɗauke mashi wannan rafkannuwa, ba zai sujada qabla ko ba'di ba saboda yana bayan liman ne. Wa yalzimul mamuma sahawun, kuma wato rafkannuwa ita ma ta lazimci mamu, wa illam ya saha ma'ahu, ko da kuwa liman ba tare da shi ya rafkannuwa ba. Ma'ana abin da ake nufi, idan mutum ya zo a matsayin shi na masubuki sai ya tadda liman ya riga ya yi raka'a ɗaya ko biyu, a cikin raka'a ɗaya ko biyun da ya yi ciki ya rafkannuwa, kai da ka zo ka bi shi sauran ragowar da ake bin ka an yi lafiya lau. To sadda aka gama sai liman ka ga ya tafi sujjada ƙabali, to kai ma duk da ba da kai aka yi wacce rafkannuwar ba za ka bi shi ƙabali.
Idan ba'adi ce kuma yana yin sallama sai ka miƙe ka ciko abin da ake bin ka, kai ma sai ka yi ba'adi, duk da ko ba a yi rafkanuwar tare da kai ba. Na'am. Wala hadara sahawahu, wato ko da kuwa ba da shi aka rafkanuwa ba kuma bai halarci lokacin da rafkanuwar ta wakana ba. Na'am, dole shi ma dai ita wannan ta kama, amma idan tare da liman yake shi ya rafkanuwa, to liman ya ɗauke mashi wannan rafkanuwa da yi. To ɗan ƙarin bayanin da za mu yi kafin mu shiga babi na gaba wanda zai magana akan wato jam'i, wato yana da kyau mu fahimci wani abu guda musamman ga sallah da sauran ibadu baki ɗaya. Wajibinmu ne mu san yadda ake yin sallah, kada mu ɗauka cewa mu musulmai ne mun taso a cikin musulmai ya zama kawai shi kenan ba za mu tashi mu nemi ya ake yi ba. An ce sallah tana da mas'aloli 12,000. To ƙaddara a ce wannan mas'aloli guda 12, 12,000 maki ne. Ana so ka samu pass mark aƙalla aƙalla cikin 12,000 a ce ka kawo ko 4,000 ko 4,500 misali. Sannan ka zama ka yi passing, sallarka ta amsu. Shin muna iya kawo mas'ala guda 1,000 da ta shafi sallah? Wannan shine abin tambaya, wannan abin dubawa. To ashe sallan nan idan har muna son mu yi ta ta samu karɓuwa, ta tsare mana abubuwan da sallah cikakka ke tsarewa, ta ɗaga mana daraja da martaba da ƙima da matsayi a wurin Allah irin yadda sallah take ɗaga bayi a kai, to wajibi ne ka yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ta haka ne malamai bayin Allah tun daga generation na farko a cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina har ya zuwa magabata na gari na baya suka hikaito, aka rubuto, aka tantance ga yadda ya kamata ka yi. To yana da kyau tun da dama duniyan nan dan kai bauta aka sako ka, to kai ƙoƙari duk abin da za ka yi a duniya ya zama yana mara ma wannan bautar baya ne. Ita ce almuhim, ita ce gaba. Sauran abubuwa kana yin su ne don su taimaka maka kai wannan bauta. Abin da ya shafi neman abinci kenan da waɗansu abubuwa su taimaka maka ne don ka samu kai wannan bauta, musamman bauta sallah. Idan ka ga mai mulki yana kamanta gaskiya da adalci, to wallahi in ka bincika ya tsai da sallah bakin gwargwadon yadda ya kamata, domin za ta haska zuciyar shi. In ka ga mai dukiya yana taimako da dukiyar shi, yana tausaya ma yara da ke cin abinci ƙarƙashin shi, to in ka bincika sallar shi yana ƙoƙarin ya kamanta ta yadda take domin tana haska zuciya. Idan ka ga talaka mai haƙuri, mai kau da kai daga abin da ba nashi ba, mai cika alƙawali da amana, to wallahi ka bincika sallah da yake bakin gwargwado yana kamantawa. Amma dukkansu wanda sallah bata haska zuciyar shi ba, to za ka same shi in shugaba ne, za ka same shi mugu ne. Idan mai kuɗi ne, za ka same shi sai wurin aikin asha kuɗin shi ke tafiya. Idan talaka ne, za ka same shi gashi nan bai da shi amma kullum yaƙi haram yake, ya samu shi dai ya ci, kuma yaƙi arzikin, kuma yaƙi lahiyar jiki, yaƙi samun sutura wadatatta, ga ba ƙima da mutunci, ga wurin Allah bai da girma. Saboda me? Babu wannan hasken zuciya wadda sallah ke yi. Amma idan Allah ya taimaka ka gyara sallarka, sheɗan na yaƙarka, kar ka je ka nemi ilimi, ka je ka nema, sheɗan na yaƙarka, ka zo kana sallah yana fauce ka, ka samu matsala a cikin sallah, ka turmuza hancin shi ta hanyar yin sujudun nan, to wannan sai mu samu mu tsira tare mu gudu tare. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Yadda bayin Allah nan suka yi ƙoƙarin yaɗa wannan ilimi na addini, musamman abin da ya shafi ibada da kuma rayuwa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, mu ma Allah ya sanya mu a cikin ladan. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke ji, Allah kuma ba mu ikon yaɗawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.